Masu sauraro, sannan ku da jimirin sauraron wannan shiri na kuna Barka da Hantsi da ke zuwa muku kai tsaye daga nan Muryar Jama'a Freedom Radio akan mita 99.5 a zango na FM. Alhamdulillah, daidai wannan lokaci tuni bakon da shirin zai karɓa ya riga ya zauna. Kuma a yau za mu duba ne kan wani al'amari mai matuƙar muhimmanci, musamman ga makomar wannan ƙasa da ake shirye-shiryen tunkarar zaɓen 2023, wadda hukumomi da ƙungiyoyi suke ta kiraye-kiraye wajen haska muhimmancin da ke tattare da karɓar kati ko rijistar zaɓe, wadda da ita ne za a yi amfani wajen zaɓar shugabannin da za su shafe aƙalla kusan shekaru 4 suna jan ragamar rayuwa al'umma a wannan ƙasa tamu. Idan ba a manta ba, a kwanakin nan cikin hawan Nasarawa da aka gudanar, ko mai martaba Sarki Alhaji Aminu Ado Bayero kusan ya wajabtawa al'ummar jihar Kano fita a karɓi rijista ga waɗanda shekarunsu suka kai, ga waɗanda kuma nasu suka lalace ko kuma suke buƙatar sabuntawa su fita domin cewa sun mallaki wannan rajista kafin wa'adin da ita hukumar zaɓe ta ɗauka na watan Yuni ya ƙare. Duba da mahimmanci da kuma irin rawar da ya taka a hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke nan jihar Kano, daɗin daɗawa kuma masanin zamantakewa da halayyar ɗan adam, muka ga dacewar gayyato Farfesa Sani Lawan Malumfashi domin ya ƙara haska mana irin muhimmancin da ke tattare da mallakar rajistar zaɓe da kuma irin illolin da rashin kansa karɓar katin zai iya haifarwa ga makomarmu. Kazalika za mu yi duba dangane da waɗanda bayan ma an karɓa ɗin za a samu ba sa fita su yi amfani da rijistar a lokacin da ya dace. Farfesa Sani Lawan Malumfashi, a madadin masu sauraro, barka da hantsi ne malale marhaba.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ne wa masu saurare barka da hantsi.
To Farfesa, a taƙaice kusan daga yadda alƙalma suke nunawa tun daga lokacin da ake fidda bayanai daga hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa, a nuna kusan an bar yankin arewa a baya ta fuskar a karɓi rijistar zaɓen nan, musamman jihar Kano da kusan ita ta kowace jiha yawan al'umma a alƙalma da aka tattara na baya-baya. Amma sai gashi kusan idan an fidda alƙalman nan ana ganin kamar ana barin mu a baya. Me za ka iya ƙara haska mana dangane da muhimmancin ita wannan rijista ta zaɓe da za a yi amfani da ita a zaɓen nan?
To, a'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wato ƙashin bayan demokradiyya shine zaɓe. Kuma zaɓe shi ya bambanta tsarin mulki na demokradiyya da sauran tsarukan mulki na waɗanda ba demokradiyya ba. Ingancin shugabanci a tsarin mulki na demokradiyya da nasarar da shugabanci ya kamata ya samar a tsarin mulki na demokradiyya ya danganta ga inganci na zaɓe. Inda demokradiyya ta bambanta da sauran tsari kenan. Ita demokradiyya ta ɗauki iko ne gaba ɗaya da ƙarfin iko da ƙarfin mulki, ta ɗauke su daga hannun mai mulki ta ɗora talaka. Talaka shi ke da iko ya ɗora ta hanyar zaɓe, talaka shi ke da iko ya sauke ta hanyar zaɓe. Kuma shi kanshi wannan zaɓen, ingancin zaɓen ya danganta ga inganci na waɗanda suka je suka yi rajista na zaɓe, na inganci na voters registration kenan. Shi kuma inganci na voters registration, waɗanda suka je suka yi zaɓen, ya danganta ga inganci da kuma nasara da aka samar na voter education. Ma'ana ilmantar da waɗanda ya kamata a ce sun yanki kati sun yi zaɓe, cewa wannan yankan kati ɗin yana da muhimmanci, shine makomarsu, shine fatansu, shine alherinsu, shine ci gaban ƙasarsu, shine ci gaban kansu, shine ci gaban 'ya'yansu, shine zaman lafiyarsu, shine arzikinsu. Kuma waɗanda ya kamata a ce sun yi wannan voter education ɗin mutane ne, ƙungiyoyi ne da suka shafi ƙungiyoyi na fararen hula masu zaman kansu, civil society organization kenan da ake faɗa da turanci, kafafen yaɗa labaru irin waɗannan, ita hukumar zaɓe ta ƙasa, National Orientation Agency ta ƙasa, da kuma shugabanni na matasa da shugabanni na mata da shugabanni na al'umma da kuma shugabanni na siyasa da jam'iyyu na siyasa.
Domin su suke da haƙƙi na voter education ɗin, su fitar su faɗakar da mutane mahimmancin wato voter education ɗin nan. Ma'ana, ba za ka iya zuwa ka zaɓi shugaban da ya kamata ka zaɓa ba sai ka yi rijista ta zaɓe. Kano tana ɗaya daga cikin ƙasashe, jihohi guda uku a Najeriya waɗanda yake in dai shugaban ƙasa na so ya zama shugaban ƙasa a Najeriya, sai ya kawo waɗannan jihohi guda uku. Akwai Kano a ciki a arewacin Najeriya, akwai Lagos a ciki a kudu maso yammacin Najeriya, akwai Rivers a ciki a kudu maso kudancin Najeriya.
A kudanci.
Waɗannan jihohi jihohi ne masu girma, masu tasiri a siyasar Najeriya, wanda in dai shugaban ƙasa yana so wato ya ci shugaban ƙasa, sai ya kawo su. Kuma akwai yiwuwar cewa waɗannan manya-manyan jam'iyyu su fitar da, musamman APC, idan ta fitar da ɗan takara daga jihar Lagos ba abu mamaki ba ne. PDP idan ta fitar da ɗan takara daga jihar Rivers ba abu mamaki ba ne. Haka kuma NNPP idan ta fitar da ɗan takara daga jihar Kano ba abu mamaki ba ne. Saboda haka talakawa, musamman mutanen Kano, kasancewar tasirinsu a siyasar Najeriya, wajibi ne waɗanda ya kamata a ce sun karɓi katin zaɓe sun je sun karɓa, kuma su lokacin zaɓe su je su yi zaɓe. Wannan zamani ba ma sai an gaya maka je ka yi rijistar zaɓe ba, ba kuma in an kayi rijistar ɗin ba sai an gaya maka cewa ka je ka yi zaɓe ba. Kowa ya ga halin da ƙasar ta shiga halin yanzu. Mutane za su iya cewa ma su sun yanke ƙauna ba za su yi zaɓen ba. Wannan ko ba hujja ba ce, domin in ma baka yi zaɓen ba za a zaɓa maka. Kuma za ka so ka zaɓi shugaba wanda ya damu da kai, ya damu da damuwarka, ya damu da damuwar ƙasarka. Kano tana ɗaya cikin jihohi da a arewa da za mu ce tafi kowace jiha buƙatar masu zaɓe da kuma yawan masu rijistar zaɓe. Akwai damuwa ƙwarai da gaske, saboda in ka lura ka yi la'akari da yawan mutanen Kano, ko a shekara 8 da suka wuce muna da mutane wanda suka yi rijistar zaɓe mutum miliyan 5.6 ko a wancan lokacin.
Mutum
miliyan 5.6.
A lokacin kana riƙe da hukumar zaɓe ta Kano.
A lokacin na zaɓe ƙwarai da gaske, masu rijista kenan. To kuma alƙalami na baya-bayan nan wanda ma kwata-kwata suke rijista din sabo, wannan continued voter registration ɗin nan, ba su wuce 400,000 ba ko?
A yanzu haka.
A yanzu haka.
Ƙwarai da gaske.
Ba su wuce 400,000 ba, ba su kai 400,000 ba. So ka kenan in ka kwatanta da yawan Kano, a ce kuma waɗanda za su ka zo suka rijista, wannan alƙalami ne na baya bayan bayan nan, ba su kai 400,000 ba. A ce jihohi kamar Lagos da Bayelsa da sauransu kusan suna gaban Kano, akwai damuwa ƙwarai da gaske. Domin Kano ita ce mahanga ta arewa, kuma wannan mulki da muke ciki kowa ya san halin da arewa take ciki ta samu kanta. Amfanin da wato ya kamata a ce arewa ta samu cikin wannan mulki na shekara 7 ba ta samu ba. Saboda ka hujja ta farko kenan da kowa ma dole ka je ka yi rijista zaɓe kuma ka je ka yi zaɓe.
Profesa, a wannan gaba kafin ka ɗora, maganar da kai ta sakamakon abin da Arewa ko jihar Kano ta gani a wannan mulki na shekaru 7, ya zamto musu wajibi su fita su mallaki wannan rijista ta zaɓe. Sai mutum ya koma baya ya ga zaɓen da aka yi na 2015, irin yawan kuri'ar da jihar Kano ta bayar ga shi mulkin, kusan babu wata jiha a Najeriya da ta bayar. Wannan baka ganin yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sanya mutane, kamar yadda ka faɗi kai ma, cewa sun yanke ƙauna ba za su sake fita a yi zaɓe ba?
Eh, dalili ne mai ƙarfi, suna da hujja, amma kuma ba hujja bace. Ba hujja bace saboda idan baka je kai zaɓen ba, ka hana kanka damar da Allah ya baka da kuma damar da tsarin na dokar ɗaya baka, ka je kai ta zaɓa, kai ta gwada har sai ka zaɓo shugaban da ya dace Da shugabance ka. Hakika Kano ta ɗaya daga cikin jihohi, musamman zaɓen da aka yi kwana-kwanan nan na 2019, tana ɗaya daga cikin jihohi masu suke suka kawo kuri'a fiye da kowace jiha. Jihohin guda 10 ne. Kaga Kano a North West take, a 2019 ta kawo kuri'a miliyan 1.96.
Ta ba gwamnati.
Ta ba gwamnati Mai ci.
mai ci.
Kaduna a North West take, ta ba gwamnati mai ci miliyan 1.71. Ka Kaduna tana biye da ita. Katsina a North West take, ta ba gwamnati miliyan 1.62, tana bayan Kaduna da Kano. Lagos a South West take, ta ba gwamnati miliyan 1.16. Jigawa a North West ta ba gwamnati miliyan 1.15. Plateau a North Central, arewa ta tsakiya, ta ba gwamnati miliyan 1.6. Bauchi a North East, arewa maso gabas, ta ba gwamnati miliyan 1 ita ma da ɗigo shida. Sai Borno a North East ta ba gwamnati 955,000. Sai Sokoto a North West ta ba gwamnati 926,000. Sai Niger a North Central ta ba gwamnati 892,000. Wannan highest voting state kenan guda 10.
Na arewa.
Highest voting state guda 10. To idan ka duba kuma ka zo sauran jihohin da suka yi a South South, Bayelsa abin da ta ba gwamnati 300,000 ne da 39 da 36. Sai Abia a South East abin ta ba gwamnati 300,000 ne da 44. Sai Ekiti a South West abin ta ba gwamnati 300,000 ne da 94. Sai Enugu a South East abin ta ba gwamnati 400,000 ne da 51. Sai Federal Capital Abuja kenan abin da ta ba gwamnati 451,000 ta ma. Sai Kwara a North Central, arewa maso ta tsakiya kenan, abin da ta ba gwamnati 486,000. Sai Imo a South East abin da ta ba gwamnati sai 543,000. Sai Kogi a North Central abin da ta ba gwamnati 553,000. So idan ka duba duk waɗannan jihohin su kuma guda 10 wanda suke list, wanda kuma yawanci daga kudu suke, ba su kai jihohin da wato arewa maso yamma suka bayar ba, ba su kai jihohin da Kano da Jigawa da Katsina suka bayar ba.
da Jigawa Da Katsina.
Amma kuma wajen ribar demokaradiyya, ci demokaradiyya din, waɗannan jihohin da ba su bayar din ba sun fi riba, an fi musu hanyoyi masu kyau, masu inganci, an fi gina musu gadoji, kamfanoni sun fi kamfanonin su sun samu bunƙasa fiye da namu na nan, ma'aikatansu, mutanensu sun fi shiga cikin sha'ani na hada-hada ta gwamnati fiye da mu. Grant, in mun ce grant ma'ana abubuwa na rabon tattalin arziki da ake wata-wata, waɗannan jihohin sun fi namu samu fiye, sun fi samu fiye da mu. Bunƙasar tattalin arziki na ƙasa na jihohinsu sun fi bunƙasar tattalin arziki na jihohinmu, duk da ke cewa su ba su ba da kuri'a kamar yadda ko kwatanci kusan abin da muka bayar ba.
Muka bayar ba.
Kaga wannan hujja ce idan mutum ya ce shi gaskiya an zalunce shi. To amma kuma kamar yadda faɗa ba hujja ba ce. Yanzu ne, yanzu wannan ita ce ma babbar hujjar da dole ma za ka je ku fito kai zaɓa.
Saboda me?
Saboda idan baka yi zaɓen ba, shugabanci dai ba za a fasa ba, saboda baka yi zaɓe ba. Mun yi asara shekara 7 ko 8 za su wuce. To idan baka yi zaɓen ba kuma aka zaɓi maka wani wanda kuma zai kuma ja maka wata asara ta wasu shekara 8 ɗin, asara shekara 16, a ina za ka samu kanka kenan? A ina za ka samu kanka? Kai wa 'ya'yan da za ka haifa da jikokinka adalci? Shine babban illa ɗin, saboda in baka zaɓa ba wani zai zaɓo maka.
To akwai wani abu a nan, Professor Sanlo. Wani zai ce sa rai da za a yi maka ba a yi maka ba ya fi ciwo a kan dama ba sa ran ba. Ga misali ana ganin an zaɓi ɗan arewa, ga kuma irin gudunmawa da aka bayar idan aka yi la'akari da waɗannan alƙalma da ka zayyano. Bai zo ya yi abin da ake tsammanin zai yi ba ga yadda hasashen ya nuna. Sai ya kasance kuma an ƙi fita, an je an ɗauko wani watakila daga yanki na kudancin ƙasar nan ya zo ya dama watakila sun sa rai dama ba zai ba. Baka jin cewa abin ba zai dame su ba fiye da wannan da suke ganin sun ba da gudunmawa?
Zai dame su ba, zai dame su ba, yanzu kuma zai kasance a darasi ne.
Kuma amfanin ilmantarwa kenan. Ka je ka yanki rijista ta zaɓe, ita ce garkuwarka, ita ce makami da za ka yi amfani ka ɗora ka sauke a gida da wajen gida. Kuma wannan karan, tun da kaga abin da aka yi maka a baya, su masu ilmantarwa ɗin, National Orientation Agencies, su INEC, su ma masu su suke ba da voter education, sannan civil society organizations da su shugabannin jam'iyya ɗin, da na matasa da na mata da na al'umma da na addini. Abin da ya kamata su yi shine duk ɗan takara tun daga majalisar jiha zuwa majalisar dokoki zuwa gwamna zuwa sanata zuwa shugaban ƙasa, za mu zaɓe ka, amma kafin mu zaɓe ka muna so mu zauna da kai. Wani tanadi kai mana a fannin tattalin arziki na ƙasa? Wani tanadi kai mana a fannin kiwon lafiya? Wani tanadi kai mana a fannin ilimi? Wani tanadi kai mana a fannin infrastructure, hanyoyi, gine-ginen hanyoyi? Wani tanadi kai mana a fannin ba da ruwan sha? Wani tanadi kai mana a fannin bunƙasar masana'antu da kasuwanci? Wani tanadi kai mana a fannin ba matasa aiki? Wani tanadi kai mana a fannin shawo kan wannan matsalar tsaro din? Wani tanadi kai mana a fannin noma? Wani tanadi kai mana a fannin walwala da jin daɗin jama'a?
Akwai buƙatar haka.
La'akari bari akwai buƙatar haka, la'akari da wannan kuskuren da aka yi a baya. Duk wani zai ya kamata a ce duk mutumin da ya ce yana so ya zama gwamna a ƙasar nan yanzu, a zauna da shi. Ya san aikin gwamna? Me aikin gwamna? Idan ya sani, to a cikin ayyukan na gwamna me ya alkawarin zai wa al'umma? Shugaban ƙasa, ka san abin da ake nufi da zama shugaban ƙasa kuwa? Ka shirya zama shugaban ƙasa? To ka nuna mana cewa ka shirya, domin ba za ka shiga wannan ofis ɗin da ka ba kamar yadda sauran shugabanni na baya suka shiga da ka gashi halin da muke ciki yanzu. Saboda haka wannan yana ɗaya daga cikin ai ilimi na voter education. Ku je ku rijista, sannan ku zauna ku yi keke da keke da shugabanninku. Akwai kafofi na sadarwa na zamani, ba sai kaga shugaba ido da ido ba. Zai ganka ta TV, zai ganka ta Zoom, zai ganka ta internet, zai ganka ta Twitter, zai ganka ta Facebook, zai ganka ta Instagram, duka. Wannan yana ɗaya daga cikin darasin da ya kamata a ce mutane sun ɗauka sun koya. Yanzu duk mutumin da ya ce yana son zama shugabanci, to mu zauna da kai, kundi, ka nuna mana kundi, blueprint, wani tsari kake da shi? Ka gaya mana mu Kano, arewacin Najeriya, wani shiri kai mana akan masana'antu? Kano, arewacin Najeriya, wani shiri kai mana akan kasuwanci? Kano, arewacin Najeriya, wani shiri kai mana akan kare muhalli, environment? Kano, arewacin Najeriya, wani shiri kai mana akan noma? Ka gaya mana. Ba kawai ka zo ka shiga shugabanci, a baka shugabanci kawai dan kana so a ce maka excellency ba, ko ana ce kana so a ce maka governor ba, ko kana so a ce maka president. Akwai ayyuka, wani tsari kai na wannan aikin? Haka kuma majalisu, ka san aikin ɗan majalisa kuwa a mataki na jiha? Ka san aikin ɗan majalisa a mataki na ƙasa? Ka sani? Za mu zaɓe ka, amma ka gaya mana ayyukan ɗan majalisa aƙalla guda biyar, musamman kuma a mataki na ƙasa. Yare da ake amfani da shi ake isar da buƙatu na mutanenmu, na kai ni a matsayina na ɗan majalisa a mataki harshe ne na Turanci ake amfani da shi.
Harshen Turanci.
Saboda haka duk yadda kake so ka taimaka mutanenka, ba za ka iya taimaka musu ba sai ka isar da bukatunsu. Kuma yaren da za ka yi amfani da shi ka isar da bukatun nasu harshe na Turanci. Majalisa ba wuri ne na fashion parade ba da za ka je ka baza aikin babbar riga, ka zauna ka sa stati, ana magana kana yaƙe kana dariya. Abubuwan da ya shafi ƙasarka, tsaro, ana ragargazar da ƙasarka ta fannin tsaro, ana ragargazar da mutanenka ta fannin tattalin arzikin ƙasa, ana ragargazar da mutanenka ta fannin noma, ana ragargazar da mutanenka ta fannin ilimi, ana ragargazar da mutanenka ta fannin kasuwanci. Kana can kana buɗe baki na kana hayaniya, ga waɗannan su kullum amfana suke yi, sun fi ka surutu. Wannan karan irin waɗannan sabon zubi za mu yi. Ina nufin na ce ni ina nufin al'umma, ku kira mutane. Wannan karan fa muna son wanda zai je zai kare mutuncinmu, ya kare darajarmu, ya kare addininmu, ya kare kimanmu, ya kare iyalanmu, ya kare makoman ƴaƴanmu da makoman jikokinmu, ya kare kimanmu. Wanda in ya tashi ya magana, wannan maganar mutuncin da zai ja mana za ta shafe mu, ko kuma rashin mutuncin da zai je ba rusa da zai yi za ta shafi namu mutuncin. Wuri ne ba na ka je ka zauna ka zama dan kurma ba, majalisa. Kuma ko ka iya turancin, kuma kana da ƙwarewa da gogewar da za ka tashi kai magana turancin gaban kowaye.
Saboda magana a gaban mutane, musamman manya-manyan mutane masu ilimi, ko da da yaranka ne, sai fa ka daure, ka iya, sai ka goge. Kana da wannan gogewas? Ka nuna mana cewa kana da wannan gogewar kafin mu zaɓe ka. Ka nuna mana cewa kana da wannan yaren da zaka isar da saƙonmu da buƙatunmu da kukanmu da kafin mu zaɓe ka. Wannan yana cikin voter education, ba kawai ka je ka yi rajista ba. Sannan in ka rajista ɗin kuma ka je ka zaɓe ba.
Ka zaɓi wanda kake
Ka zaɓi wanda kake kai, a'a, ka zaɓi wannan kake ganin ko da kana son shi ɗin zai kawo ci gaban da kake buƙata ya kawo.
Idan ma ƙalubale ne ya tashi, ya kasance kana da hujja da zaka kalubalance shi.
Shine wannan, domin jihohin Najeriya sun kashi kashi uku ne fa. Akwai jihohin da suke zuwa su yi rijistar zaɓe, kuma idan lokacin zaɓe su yi zaɓe. Akwai jihohin da rukuni na biyu da za su je su yi rijistar zaɓe, su je ko sun fi kowa rijistar zaɓe, amma idan lokacin zaɓe ya yi, in ka zo akwati ba za ga kowa ba, sai abin da gwamnoni alƙalma suka bayar.
Suka yanke.
Sannan akwai rijistar da, amin, akwai rukuni na ƙarshe wanda su ba su damu da masu je su yi rijistar ba, kuma ba su damu da masu je su yi zaɓen ba.
Jihar Kano a wani rukuni ta faɗa?
Ta faɗa a rukuni na farko, ga su rukunin ita abin nan, musamman kaga a 2023 Northwest, wannan rijistar da zaɓen da muke magana, Northwest.
Shi arewa maso yamma.
Eh, wanda Kano tana ciki, tana da mutum miliyan 20. Miliyan 20.
Rijista.
Registered. To amfanin voter education shine waɗannan miliyan 20 ɗin da suka rajista kuma su je su zaɓe. A ga ƙuri'a miliyan 20. Ba cikin ƙuri'a, ba cikin mutane miliyan 20 da suka rajista ba, a ga ƙuri'a miliyan 5 ba. Kaga an yi asarar miliyan 15, mutum miliyan 15 sun zauna a gida sun ki fita.
Ko kuma sun batar da katinsu.
Ko kuma sun fitar da katinsu. A Southwest suna da mutane wanda suka rijista miliyan 15 ne da ɗigo takwas. Kaga mun fi su da kusan miliyan 4 da wani abu. Kaga babban wannan ba ƙaramin babbar dama ce bace in mutane za su je su yi zaɓen. A North Central suna da mutum miliyan 13.1. A kudu maso kudu, South South, suna da mutum miliyan 12.6. A North East suna da mutum miliyan 11.3. A North East, a South East kuma suna da mutum miliyan 9.5. Ma'ana a nan North West, idan muna so mu fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa, za mu iya fitarwa. Idan muna so duk wanda muke so ya zama shugaban ƙasa za mu muna da ƙarfi na mutane da kuma ƙarfi na katin zaɓe na mutum sama da miliyan 20, duk mun fi ko ina. Kowa ya shugaban ƙasa, ko Wike, ko Tinubu, ko ma waye, muna da ikon za mu ce ga mutanenmu, ga rijistar, ga su, zo, kana buƙatar mu? In kana buƙatar mu ma muna buƙatar ka, amma ka nuna mana hujjar cewa kana buƙatar mu a noma, ilimi, lafiya da sauransu. Kano tana cikin mutanen da jihohin da suke rijista kuma suke zuwa su yi zaɓe.
A hakan ma.
A hakan ma ana zaɓe a Kano a haka ɗin.
To, Professor, wannan gabar.
Saboda in ka duba, akwai zaɓen voter turnout na zaɓen 2019, cikin mutum 100 akalla an samu mutum 35 sun je sun yi rijista, abin sun je sun yi zaɓe.
Kaso 35.
Eh, cikin mutum 100, kowane mutum 100, in ka rukuna mutum 100 100, akalla an samu mutum 35 cikin 100 nan sun je, wanda suka yi rijista fa kenan, kuma sun je sun yi zaɓa. Kaga misali a Northern Nigeria, arewa gaba ɗaya, wanda suka yi rijista gaba ɗaya total ɗinsu kashi 41 sun je sun yi zaɓe.
A lallai an fita.
An fita, amma kaga kashi 60, wajen kashi 60 da nawa ne ba su fita ba. Cikin mutum 100 kashi 41 sun je sun yi zaɓe.
59 ne ba su fita ba.
To kaga, to ka gani, kaga akwai sauran aiki kenan. Ka ɗauka wannan 59 sun fita, kuma ka ɗauka wannan 59 za su fita bana, kuma ka ɗauka wannan 59 kafin su fita bana ɗin sai an keke da keke da duk wani ɗan takara, ya ke ganin za su kasance?
Professor, za a samu alƙalma? Saboda ka duba bayanan da ita hukumar zaɓe ta nan jihar Kano ta fitar na cewa ga wasu kaso kusan 40 rijistar su ta lalace.
Sakamakon dama suna da rijista kuma sun je sun ƙara yanka wata, wadda kuma suka ce dama haramun ne a dokance.
Kwarai da gaske, wannan lalatacciyar rijista din, wato ba ma haramun ne a dokance, akwai ma shiri bisa dokar zaɓe ta 2010 as amended, kuma ta wannan kwanan nan da aka abin nan, akwai hukunci ma zai iya jawo maka ma ɗauri.
Kai rijista biyu.
Kai rijista biyu. Amma me yasa suka yi rijista biyu? Rashin ilmantarwa, rashin voter education.
Shi ma shugaban hukumar ya faɗi haka.
Rashin voter education ne ai. Kuma kafin in dai babu wannan voter education din, ba za ka samu rijista ingantacciya ba. In kuma babu rijista ingantacciya, ba za ka samu zaɓe shugaban ingantaccen zaɓe ba. In kuma babu ingantaccen zaɓe, to ba za ka samu shugabanci ingantacce ba. Matsalar tun daga wajen rijistar zaɓe ake samu ta. Waɗanda suka ji, wannan irin mutane ne ma suka je suka yi rijista. Iri na irin iri na ne, irin ka irin ka, ko kuwa wanda ma kwata-kwata su ba su ma san inda aka dosa ba, su suka je suka yi rijista
Ta wajen ba da bayanai ma za a yi ta samun matsaloli.
Za a ci samun matsaloli. To wannan abin kenan. Saboda haka, kamar yadda na faɗa, ilmantarwa ne. Kaga yanzu waɗannan kashi 40 ɗin sun hana mutanen Kano kashi 40 su je su zaɓe, su je su yi rijista zaɓe. Sun hana su kai tsaye abin da ake nufi kenan.
Kai tsaye abin da hakan yake nuna kenan. To
Saboda haka abin da in an zo zaɓe, ma'ana Kano za ta yi asarar ƙuri'a kashi 40.
yanzu ba wata hanya da za a bi a warware?
Akwai hanya. Yanzu muna daga nan May zuwa June. Duk wanda bai je ya yi rijista ba, ya je ya rijista domin a cike wannan gurbin kuma a ƙara wasu. Muna da nakasu a arewa. Ƙuri'ar da aka samu a arewa 2019 ba lalle ba ne a same ta a 2023.
Yawanta.
Yawanta. Saboda duk inda ake rashin zaman lafiya nan, matuƙar gwamnati ba ta samar da zaman lafiya kafin 2023 election ba, ba za a samu zaɓe ba. Mutane ba za su iya fita su yi zaɓe ba.
Profesa, za mu leƙa sashen mu na talla, idan mun dawo Allah yadda za mu ɗora. Nura Bello, gare ka. Masu sauraro, barkamu da dawowa cikin wannan shiri naku da Barka da Hantsi, wadda a yau muke tattaunawa tare da Profesa Sani Lawan Malumfashi, malami a Jami'ar Bayero da ke nan Kano kuma masanin zamantakewa da halayyar ɗan adam. Baya ga kasancewarsa wanda ya taɓa riƙe shugaban hukumar zaɓe mai zaman kanta da ke nan jihar Kano. Muna tattaunawa da shi ne dangane da muhimmancin fita a karɓi rijistar zaɓe, duba da wa'adin da aka ɗiba zuwa watan Yuni zai ƙare, duka dai a ƙoƙari na shirye-shiryen tunkarar babban zaɓen 2023. Profesa, mun yi maganar asarar da ake ganin jihar Kano za ta yi na rijista aƙalla kusan kaso 40 cikin 100 na waɗanda suka fita suka sabunta ɗin nan da kuma waɗanda suka karɓa sabuwa, sakamakon an samu mutane mutum ɗaya yana zuwa yayi guda biyu. Ka tabbatar da asararta. Za mu dawo kan wannan batu, amma mu ɗan yi baya kaɗan kan maganar ita kanta rijistar.
Na.
Tana iya zama kamar taron tsintsiya ne babu shara idan har babu kyakkyawan shiri ga al'ummar da suka fito daga wani yanki ko kuma jiha.
Haka.
Kwatankwacin misalin da ka bayar, gashi yau a wasu yankuna da suka ba da zaɓe, rijistar zaɓe gwamnatin nan ta fuskar gudunmawar da suka bayar kalilance, yawa kuri'ar da suka bayar idan an kwatanta da waɗanda wannan yanki namu na arewa bayar, za a ga kusan an lullunka su ma ba kaɗan ba, amma kuma sun fi mu amfana.
Ta ba su ƙuri'a. Na. Na. Na.
Idan ya kasance an samu kai a irin wannan yanayi, mai sauraro zai yi mamaki ya aka yi waɗancan da suke da ƙarancin gudunmawa suka fi waɗanda suka ba da gudunmawa yawan amfana da gwamnati.
Abun mamaki ne ƙwarai da gaske, saboda akwai rashin adalci. Ai ita demokaradiyya, wanda ya baka da yawa, ai shi ya kamata a ce ka ba da yawa. Wanda ya baka kaɗan, shi ya kamata a ce ka ba kaɗan, ko dan gobe ya baka da yawa shi ma, saboda yana so ya samu da yawa. Amma mu tsarin, kamar da ka faɗa, wanda suka ba da kaɗan ɗin sun fi amfana fiye da wanda suka ba da yawa. Akwai dalili. Dalilin nan kuwa ya zo ne akan na al'ada. Kudu maso kudancin Najeriya da suka ba da ƙuri'a mafi ƙaranci, da kuma kudancin Najeriya ma gaba ɗaya, har da kudu maso gabas ɗin Najeriya da suka ba da ƙuri'a mafi ƙaranci kuma suka fi amfana fiye da mu. Dalilin shine su suna da tsari na zama da shugabanni. Duk mutumin da zai fito, ko daga nan arewa ne za ka fito takara na shugabanci, sai sun zauna, suna da zaɓaɓɓun mutane da su wakilce su zo su zauna da kai. Mu ne muke wakiltar mutanen kudancin Najeriya. Mun zo mu zauna da kai mu gaya maka matsalolin kudancin Najeriya.
Mu gaya maka bukatun mutanen kudancin Najeriya, mu gaya maka fatan mutanen kudancin Najeriya, kuma mu gaya maka tsoron mutanen kudancin Najeriya. Ga matsalolin, ga fatan, ga tsoron, ga bukatun. A cikin waɗannan, wanne shiri kai na biya mana waɗannan bukatun? Wanne shiri kai na fitar da mu daga cikin wannan tsoro? Wanne shiri kai na tabbatar cewa buƙatar mu ta biya? Suna zama da shugaba ko daga wani ɓari ya fito a Najeriya. Idan ka ce kai baka shirya komai ba, za su ce to mu muna da blueprint, muna da kundi, muna da tsari, muna da plan, mun rubuta a rubuce gashi. In kai mana alkawarin abubuwan nan da muka baka a wannan kundi a matsayinka na shugaban ƙasa, za ka cika mana ko da kashi 50 ne bisa 100, mu kuma mun yi alkawarin za mu baka kuri'a. Haka suke.
Tun gabanin ma a kai ga yin zaɓe.
Tun gabanin aika ga yin zaɓe. Ai shi yasa suke media chat kai tsaye tsakaninka da shugabanka. Kuma don haka ma nake kira ga kafafen yaɗa labarai na jihar Kano, ya kamata su fito da wannan tsari na media chat ɗin. Kudancin Kano, za shugaba sanata ko shugaba zai magana da ku kai tsaye rana kaza, mu kasance da ku a wannan ranar, ku yi magana da shi keke da keke tun kafin ya ku zaɓe shi. Arewacin Kano, Kano Central, gashi nan kowace ku sa rana, shine media chat. Kai tsaye shugaba zai magana da mutane, mutane su yi masa tambayoyi kuma su kalubalance shi. Idan shugaba ba shi da komai, bai shirya komai ba, su ce to mu mun shirya. Bambancin mu da kudu kenan, shi yasa suka fi mu amfana, ko sun yi zaɓe ko ba su yi zaɓe ba, suka fi mu amfana. Mu kullum muna zaɓen, kullum mu ne baya. Su kullum ba sa zaɓen, kullum su ne gaba. Suna da blueprint, suna da tsari. Mu ba haka ba ne. Mu kawai sai dai ka jira lokacin zaɓe, a baka 200, a baka agwaluma, a baka ashana da sabulu da atamfa da shadda, ka je kai zaɓe, ka dawo gida ka kwanta. Wanda ka zaɓa ka zaɓe shi, in ya ga dama ya raya ka, in ya ga dama ya kashe ka.
Yanzu dai akwai ragowar lokaci da za a iya samun gyara?
Akwai ragowar lokaci da za a iya samun gyara. Akwai lokaci ma isasshe. Ƙungiyoyi ya kamata mutane su kafa tun daga ƙananan hukumomi har zuwa wato zone zone, senatorial zone, da ya kamata su zauna da gwamnan, duk gwamnan da zai zama gwamna a Kano, su zauna da shi. 'Yan kasuwa, mu ga bukatunmu, ga fatanmu, ga tsoronmu. Manoma, mu ga bukatunmu, ga fatanmu, ga tsoronmu. Al'ummar gari, mu ga bukatunmu, ga fatanmu, ga tsoronmu. Matasa, mu ga bukatunmu, ga fatanmu, ga tsoronmu. Malaman addini, mu ga bukatunmu, ga fatanmu, ga tsoronmu. Mata, mu ga bukatunmu, ga fatanmu, ga tsoronmu. Ka yi alkawari za ka cika mana wannan bukatun, kuma kana da tsari, wani tsari ka yi na biya mana wannan bukatun? Muna da 'yan boko a Kano, ya kamata a ce 'yan boko sun haɗu sun kafa wata ƙungiya. Na ji mawaƙa sun haɗu sun yi 13-13. Ya kamata 'yan boko elite a Kano su kafa ƙungiya, su zana, su fito da design, su haɗa kai da 'yan kasuwa, su haɗa kai da manoma, su haɗa kai da matasa, a fito da wani tsari, blueprint, wanda gwamna in ya zo wannan buƙata za a miƙa masa, ko da shi bai zo da komai ba, an taimake shi, an bashi, kuma a riƙa bibiya. Shugaban ƙasa in ya zo Kano ziyara Kano, dan takarar shugaban ƙasa tun kafin ya zama shugaban ƙasa, mu fa Kano ga abin da muke da shi, ga abin da muke buƙata, ba ruwanmu ko daga sama kake ko daga ƙasa kake, za ka biya mana wannan buƙatar? Idan Kano ba za ta iya ba, me zai hana shugabanni Arewa Consultative Forum na Arewa su fito da wani blueprint da za a miƙa shugaban ƙasa yau Arewa? A cikin masu neman shugaban ƙasar nan akwai, ana muna kyautata zaton akwai ɗan Kano a ciki. Shi ne mafi sauƙin da za a zauna da shi, kamar yadda 'yan Bayelsa za su zauna da shi. Ko 'yan Kano ba su zauna da shi ba, 'yan Bayelsa za su zauna da shi, 'yan Enugu za su zauna da shi, Lagos suna da wannan tsarin su, suna da wannan tsarin su.
Dole. Saboda suna da wannan tsarin.
Kuma shi ma yana da tsari a Kano. Sai wani tsari kake da shi a Kano? Idan tsarin da yake da shi a Kano ya saba da bukatun Kano, mu kuma ga bukatunmu a rubuce. Duk shugaban da ya zo ya fuskance ku, kuka fuskance shi, ya san kun san abin da kuke yi, ya san arewa yanzu ta farka.
Wannan shine farkawa da ake buƙata.
To, ba sauraro, za ku iya aiko da saƙon tambaya ko neman ƙarin haske akan lambar waya 09024414961, 09024414961. Kafin nan za kuma iya bibiyar mu a shafin na Freedom Radio Najeriya da ke dandalin sada zumunta na Facebook daga dai domin aiko da tambayoyi. Profesa, kafin nan, duka dai a ganin sakaci da lalaci da ake wa al'ummar ƙasa ma baki ɗaya, hukumar zaɓe mai zaman kanta ta ƙasa ta fidda alƙalman yawan waɗansu miliyoyin kuri'u da suna nan jibge ba a je an karɓa ba.
Na.
An yanki rijistar tun da dama bayanai ne za a fara bayarwa, amma suna nan a ajiye an buga su ba a je an karɓa ba, wanda har akwai wani wa'adi ma da ta bayar da cewa a ƙarshe watakila dole za a tattara waɗannan rijista a kai wa babban bankin ƙasa na CBN domin kada su faɗa mugun hannu. Shin a yanzu da ake yunwar ita wannan katin zaɓe, yunwarsa ake ga waɗanda suke da buƙata, me ya kamaci al'umma?
Wannan shi ake kira political apathy. Political apathy, wato ko in kula akan harka da shafi shugabanci bisa tsari na demokuraɗiyya, ko in kula da harkar zaɓe, ko in kula da harkar shugabanci. Kuma idan kai ko in kula da harkar shugabanci, to shugabanci shi ma zai ko in kula da harkar ka. Haka abin yake.
Sai ya je ya dawo ma.
Sai ya je ya dawo maka. Mafita a nan shine, na faɗa a baya, zan sake nanata, voter education, ilmantar da masu zaɓe fa. Ya zama dole INEC ta tashi tsaye ta ba da ita ilmantar da masu zaɓe. Akwai voter education unit na INEC. Shi professor, mun yi aiki tare da shi, wanda yake shine PRO na INEC yanzu, ya san abin da yake yi, amma wajen voter education a gaskiya fi sabillahi aikin shi akwai rauni. NOA, National Orientation Agency, me kuke yi ne? Ya kamata wannan shine babban aikin ku. Ku fito ku yi voter education, musamman arewacin Najeriya muna cikin garari. Akwai jihohi in ba a yi hankali ba ba za su iya fitowa su yi zaɓe ba. Wannan ƙuri'a Kano ita ce za ta ceci wannan ƙuri'ar wannan jihohin. Akwai jihohi sama da 10 a Katsina, in dai ba a yi wani abu ba aka tafi haka ba za su iya fitowa su yi zaɓe ba.
Ƙananan hukumomi.
A mai ƙananan hukumomi. Sama da 10 a Katsina. Akwai sama da 10 a Zamfara, haka Niger, haka Sokoto, haka Kaduna. Kuma waɗannan yanki sun fito ne daga yankin da suka fi kowa ba da ƙuri'a a Najeriya. Idan ba su fito sun yi zaɓe ba an samu nakasu. Ƙuri'a Kano watakila tana iya ceton buƙatun wannan jihohin.
Ta taimaka musu.
Ta taimaka musu. In dai gwamnati ba ta yi wani abu ba na tabbatar da tsaro a wannan jihohin, an kashe su.
To, Profesa, a wannan dole dai a ƙara baiwa mutane haƙuri, don haƙuri ya kamata a ba su, tunda wasu suna gaza haƙurin ajiye abu wannan dogon layin da za a yi wannan rajista ko kuma a karɓe ta. Tunda akwai waɗanda suke kukan kamar ma cibiyoyin da ake zuwa a yi kamar sun yi kaɗan.
No.
Kamata a ce an kawo su kusa da gida.
No.
Duk da dai gashi an buɗe a hanyar intanet ana zuwa a ba da bayanai kafin a kai ga karɓa.
No.
Shin wannan haƙuri da mutane suke gaza yi shi ya kamata a ce an ƙara zaburar da su kuma an fahimtar da su muhimmancin haƙurin da za a karɓi
Kwarai da gaske, kuma su ƙungiyoyin matasa, muna da ƙungiyoyin matasa a nan Kano da ya kamata su ma su rinka bi unguwa unguwa suna faɗakar da mutane. Kuma su matasan su yi shafa, saboda yanzu shekarun su ne ya kai su je su yanki zaɓen, su yanki kati din.
rijistar.
Watakila yansu sun yanka sun ajiye, amma su watakila su ba su da shi. Kuma wannan gajen haƙurin da za ka yi na awa 6 shine fa za ka yi shekara 4, shekara 8 fa ana gasa maka aya a hannu.
Gaskiya ne. Profesa, bari mu ɗauki saƙonnin masu sauraro kamar yadda muka ba da lambar waya 09024414961. Nura, an fara aiko da saƙonni?
Eh, akwai sako daga Badamasi Aliyu. Ya ce, mune maka barka da zuwa, tambaya ta ga Profesa ita ce, me ya kamata jama'a su yi don kare ƙuri'unsu lokacin zaɓe? Sannan me yasa ake amfani da percentage a zaɓe domin mun fi 'yan kudu zuba ƙuri'u? Sannan me yasa muke tura waɗanda ba sa fahimtar harshen da ake amfani da shi a majalisar tarayya? Shi yasa suke zaman ɗumama kujera. To, ka tambayo na shi guda uku.
Na to, tambayoyin suna da muhimmanci ƙwarai da gaske.
Magana farko, me ya kamata jama'a su yi don kare ƙuri'unsu?
Abin da ya kamata jama'a su yi wajen kare ƙuri'unsu shine wannan ƙuri'a ɗin kaman kuɗi ne nasu. In kana da kuɗi, da yadda za ka yi ka kare kuɗinka, ka san yadda za ka yi. Hanya ta farko, ka je ka nemi kuɗin. In ka nemi kuɗin ka samu, ka tabbatar ka sa ido akan kuɗin wanda ba wato ɓarawo bai zo ya ɗauka ba. Yadda za ka yi kare ƙuri'a ka shine ka tabbatar cewa wato abin da ka zaɓa Shi aka sanar maka. Ka tabbatar cewa ƙuri'ar da ka jefa a cikin akwati ita aka ƙirga. Ya za ka wannan tabbatarwar? Kana yin zaɓe, doka ta baka dama ka tsaya ka jira. Ka jira ka ga an ƙirga. Ka tabbatar cewa ƙuri'ar ka ce aka ƙirga a ciki. Ka tabbatar cewa kana da hannu akan shugabancin da zai zo. Wannan shine ka zuba ido, ka tsaya ka zuba ido, ka kare ƙuri'arka kamar yadda zaka kare dukiyarka. Wannan shine.
To sai ta biyu, wai me yasa ake amfani da percentage bayan mun fi yan jihohin kudu zuba ƙuri'a?
Eh, ko a percentage din ma ai mun fi su ma percentage din. Mun fi su percentage din, mun fi su zuba ƙuri'a din ɗaya bayan ɗaya, mun kuma fi su yawan percentage din. Amma kuma sun fi mu amfana da sun fi samun democratic dividend da ake cewa, sun fi mu amfana da roman demokaradiyya din. Abin da yasa kuma suka fi mu amfana da roman demokaradiyya, duk da ke mun fi su percentage, mun fi su kuma yawan ƙuri'un ɗaya bayan ɗaya, shine abin da muka bayani a yanzu. Su mutanen su suna sa ido, su mutanen su suna da tsari, mu mutanen ba sa sa ido. In suka tura ka office ka je ka zauna, ko ka raya su ko ka kashe su, ba abin da ya dame su. Sai shekara 4 ta zo, su zo a zo a ɗauko kuɗi a baka, saboda an talauta ka, an yi wata ka, ba za ka iya wato jure wannan ba. Ka yadda ka rayu kwana ɗaya a kashe ka shekara 4, ka yadda ka rayu kwana 8 a kashe ka shekara 8. Mutanen kudu su ba su yadda da wannan ba.
To wai magana tura wanda ba su iya turanci ba majalisa, yana ganin kamar dawaman kujera suke.
Ai ba ma kamar ma ka tura empty ne, kujerar ma babu ita kawai.
Professor ya yi bayanin sa ai.
Kuma wannan ba ƙaramin nakasu ba ne a gare ka, saboda ba zai iya isa da bukatunka ba. Kuma in ya tashi magana duk duniya tana kallon shi, yadda yake haka za a ce kuma haka kuke.
Gaskiya ne. Professor, ga wani matashi Muhammad Sani Ali yake cewa shin har yanzu akwai damar sabunta rajista, sannan dan Allah a ina zan je na yi? Muhammad Sani Goron Dutse.
Har yanzu akwai damar sabunta rijista daga nan zuwa June. Yanzu muna May, bam kai 10 ga wata ba ko?
Haka, 9 ga wata yau.
To 9 ga wata, kaga muna da kwana wajen 40 kenan. Daga nan zuwa kwana 40 akwai damar da zaka je ka rijista. Kuma kwana 40 ina ganin kwanaki ne sun isa. Kuma inda zaka je ka yi, ai kowace karamar hukuma akwai ofishi na INEC, kuma akwai cibiya ta rijista kowace karamar hukuma.
Cibiya.
To wani yana cewa kana maganar a ce shugabannin arewa su ringa zuwa da wani kamar blueprint. To ina ganin ba mu da shugabannin saboda ba mu magana da murya ɗaya. Akwai aiki a gaban mu jan.
Akwai aiki ƙwarai da gaske, ba mu magana da murya ɗaya, kai gaskiya, ba mu da shugabanni ta wannan ɓarin, kai gaskiya. Amma yanzu ƙalubale ne ai a samar da shugabannin. Muna so mu ba lalle daga matasa, daga unguwa, matasa na unguwa su fara su fito da wani initiative. Su matasa su ya kamata su yi wannan aikin saboda su suke da makoma. In ƙasar nan suka yadda waɗannan mutanen suka lalata makoma ƙasar nan, su ne za su zama victims. Matasa ya kamata su ba su riƙi shugabancin su ba kansu su yi wannan aikin.
To bari mu karkare da ɗaukar wannan sako na Alhajin Jakara, yake cewa mai katin zaɓe ya amfana ma talaka banda jefa shi cikin ƙangi ƙire-ƙire muka fita muka yi zaɓe, muna ji muna gani aka yi yadda aka yi aka ba ma wanda aka ga dama. Sannan a ƙasar nan muka zaɓi wanda aka fi kyautata zato, ga halin da ya jefa al'umma. Saboda haka ni a karan kaina ban ga wani dalili, ina ganin katin zaɓe ba shi da wani amfani. Kuma wallahi duk duniya halitta ɗaya take da damar sani ne katin zaɓe, ko ina so ko ba na so. To kusan dai
Eh to abin da muka faɗa kenan, amma rashin katin zaɓen kuma ya fi rashin amfanin.
haka. Wannan shine.
Rashin katin zaɓen ya fi rashin amfanin in zai gane.
To Alhajin Jakara, da kai da ire-iren ka masu wannan tunani, akwai buƙatar ku fahimci saƙon da Profesa Sani Lawan Malumfashi yake aikawa. Muhimmancin zaɓen ko kuma muhimmancin katin zaɓen da fita a yi zaɓen ya fi rashin ba a fita a yi ba, domin ku kana da hujja da za ka yi kalubalanta wadda kake gani me ma ba daidai ba. Nura Bello, akwai ragowar lokaci?
A lokacin ya riga ya ƙare.
To muna godiya ga masu sauraro waɗanda suka aiko da saƙonninsu da ma waɗanda suke kan hanyar turowar kuma ba a samu damar ɗauka ba. Godiya ga Farfesa Sani Lawan Malumfashi.
Assalamu alaikum.
Muna godiya ƙwarai da gaske, kuma idan dama ta samu a gaba za a dawo domin a ɗora, musamman a 'yan kwanakin da ya rage a ƙarƙare ba da rijistar nan.
Kowane lokaci. Masha Allah.
To a madadin shi Professor Lawan Malumfashi da abokin aiki Nura Bello da muka kasance tare da shi, da gudunmawar injiniyoyi da suka haɗa da injiniya Baffa Ja'in da kuma injiniya Adamu Rabiu, sai Ibrahim Isaac ɗan Kwarano, dukkaninmu muna ƙarƙashin jagorancin Adamu Ismaila Garki. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu yi lafiya.
Akwai tsare-tsare ku saurara.
Freedom, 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 freedom.